In abathu liyutimihi murdi'atun, in abathu murdi'atun, yayin da masu shayarwa wato in aka bijira musu shugaba sallallahu alaihi wasallam dan su shayar da shi, sai su ƙi karɓa liyutimihi in an gaya musu cewar ai sayyidina Abdullahi ya yi wafati alaihi salam. Kulna sai su ce ai ma fil yatimi anna gana'u, ai babu wadata idan muka ɗauki wanda aka ce mahaifinsa yi wafati, to ai ba za mu samu komai ba kenan. A yadda suke zato shi haka rabo na Allah yake tabaraka wa ta'ala. Duk yadda ka kai da kusa da abu, idan Allah bai kai ne da rabon ba, to ba yadda za a yi. Yawwa, kaga dai su wannan babu asararru irin su waɗannan. Yawwa, bai ba asararru, ba wanda ya san sunan su. Nadama dai ta duniya da lahira waɗannan za su yi ta. A bujiro muku shugaba sallallahu alaihi wasallam kusan su 9 ko su 10, kowace sai ta ce a ai saboda haka, saboda ba sani ba, eh ba sani ba, haka lamarin Allah yake. Eh saboda haka fa'atathu min ali sa'adin fatatun, fa'atathu fatatun shabatun karimatu, wato wata sauraya wato mai girma mai hankali sai ta zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kabilar Bani Sa'ad, wadda ita kuma qad abat haru da a'u, ita kuma masu ba da shayarwa sun ita lifaqariha saboda talaucinta, ikon Allah. Saboda haka shikenan sai Allah ya yi wannan haɗi, ita duk inda ta je an ƙi a bata. Saboda haka shi kuma shugaba alaihi salatu wassalam su waɗannan duk ba a shirya musu rabo ba. Saboda haka sai ita sai da Halimatu Sadiya ita ce Allah tabaraka ta'ala ya zaɓe ta da wannan wato ta goma shi. A sunanta Halimatu, garin su Bani Sa'ad. Saboda haka kaga an samu hilmu, an samu sa'ad, ga san hali ga arziki. Shi ko hilmu baya shiga cikin komai inji Annabi sai ce illa zanu, eh sai ya ƙawata shi. Da haka wannan yana daga cikin fata na gari da Bahaushe yake cewa lamiri, da kuma bishara mai girma da samun mutukan nan ta san hali da kuma arziki ga wannan abin shayarwa, abin da wato girman aukuwarsa baya ɓuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana son fata na gari, da haka ko suna ne ya ji ba daidai ba, manzo Allah zai canza. Lokacin da aka haifi sayyidina Hassan, ai Sayyidina Ali harbu ya sa masa saboda shaja'a da san wato gwabza yaƙi, saboda ya sa masa yaƙi, sai manzo Allah ya mai da shi Hassan. Saboda haka sunaye da yawa, wani a sa masa sosuwar rai a mai da shi Sahalu, yawa huzun wani ya sa ya mai da shi Sahalu. Haka dai sunaye daban-daban manzo Allah sallallahu alaihi ya canza su. Kuma ko Khaibara da ya je alayhi salatu wassalam, da aka je hanya sai hanya ta rabu gida biyar, kuma kowace tana isa zuwa Khaibara din. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a gaya mai sunansu, ya gaya masa wannan sunanta kaza, wannan sunanta kaza, wannan sunan da ya ji mai suna mai fata na gari a ciki. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe ta, ya ce ita za a bi. Yauwa, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son alfa'alul hasan, yauwa, fata na gari. Da haka yara a sa musu sunaye masu ma'ana, sunaye masu kyau. Dan akwai wanda aka sa masa huzunin ba a canja ba, jikansa ya ce wallahi har yau bakin cikin nan yana bin. Eh, manzo Allah ya nemi a canja, ba su canja ba. Saboda haka abun yayi ta bin su, yayi ta bin su, ya ce wallahi ga mu har mu tabi'i ne nake zato ko tabi'u tabi'ina, yake faɗa cewar ga mu damuwar sunan ya bi mu, muna ta shiga cikin damuwa. Saboda haka ita sai da tuna Halimatu Sadiya, kaga ga hilmu ga Sa'adu. Saboda haka ta gabato Makka cikin mutanen mata daga garinta suna neman masu shayarwa a shekara mai tsananin fari. Tare da ita akwai ɗanta ƙarami tana shayar da shi, ana ce masa Dauratu. Tare da ita akwai taguwa, babu ɗarso na nono a taguwar nan. Saboda haka ɗanta baya bacci saboda yunwa. Ta ce ne ita bata san wata mata daga cikin su wadda suka taho face an bijira mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata karɓa ba. Saboda haka ba kuma wata wadda muka taho da ita face ta samu ɗan shayarwa, ta ce ban da ni. Saboda haka na nemi izinin mijina, ta ce ina ƙin a ce na koma babu abin shayarwa. Saboda haka ko za ka yi min izini in ɗauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ta ce sai mata izini, ya ce ta ɗauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta kwaje ta ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ta ɗauke shi, manzo Allah yana murmushi, ta sumbanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin idaniyarsa. Saboda haka ta ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta zo da shi masaukinsu inda suka sauka kenan.
Na'am.
Saboda haka nan ga Shabikatu ta ce mijinmu sai ya tashi wajen taguwar ba sai je ga hantsarta ta cika ba, ya taso mana abin da ya sha na sha na koshi ya koshi, muka kwana bi khairi lailatin, a mafi alherin dare.
Mm.
Ta ce Allah bai gushe ba yana ƙara mana alheri.
Mm.
Eh, sun samu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Arda'atu libanaha, ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasaqataha wa baniha albanahun nashawu.
Mhm.
Saboda haka ita kuma sai tumakai akuyoyi suka shayar da ita da ita da 'ya'yanta nonansu.
Mm.
Yau yadda ta shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma haka Allah ya cika hantsar dabbobinta, suwa suka dinga shayar da ita da mijinta da 'ya'yansu.
Mm.
Asbahat shuwalan, ta wayi gari ita sutun awakan nata wato makyarara ijaban ramammu. Wa amsat, ta wayi gari ma bi hasha irin wala ajfa'u, babu raman nan babu makyararan nan, sun koshi duka dabbobin.
Mm. Mm.
Aksabal aishu indaha ba'da mahalin, wato abincin da za su ci da abincin da dabbobinsu za su ci, aksaba ai ya yawaita inda ha a gurin na Halimatu Sadiya ba'da mahalin, ai ba'da jadbin, bayan tsananin fari, yankewar ruwa, bushewar ƙasa, babu ciyawa, babu tsatse da dabbobi za su ci.
Mm. Mm.
Is yayin da giza'u jibi linnabi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci gada ya zamo minha daga Nana Halimatu Sadiya ne.
Mhm.
Saboda haka shine ita ma Allah ya mata haka.
Mm.
Ya laha minnatan, Imamul Busiri kalma ta ta'ajjubi, ya al'ajabin wannan baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi gare ta.
Mhm.
Laqad du'ifal ajru alaiha, wallahi haƙiƙa an ninninka lada gare ta, ma'ana sakamako ya jerantu ya bibiya ga Nana Halimatu Sadiya.
Mm. Mm.
Shi ko wal jaza'u min jinsi, innamal jaza'u min jinsil amali, shi sakamako ana yin sa daga jinsin aiki ne, irin aikin da kuka yi sai a muku sakamako daga irin wannan.
Mm. Na'am.
Yawwa, in ahsantum ko ahsantum li anfusikum. Sadaka wa idza sakhkhara ilahu unasan li sa'idin, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore wasu mutane, ya hore su ga wani mai arziki, fa innahum su'ada, su ma zama masu arziki.
Mm. Mhm. Allah.
Haka abin yake, in Allah ya hore muku mai arziki, in kuka sai ku zama masu arziki albarkacinsa.
Allah. Haka.
An fahimta? Saboda haka duniya ba ta rabu da masu arziki kuwa. Allah ya hore muku, in dai Allah ya azurta ka da sallamawa da miƙa wuya, to sai ka ci amfanin mai arziki.
Mm.
Saboda haka su dai a kabilar Bani Sa'ad, ita na Halimatu Sa'adiya, Allah ya hore musu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zauna a gurinsu. Saboda haka zaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurinsu sai ya zame musu arziki na duniya da arziki na lahira.
Ƙwarai.
Eh, faɗin nahum su'ada. Me yasa? Saboda ita albarkar mai arziki tana komawa gare su har su zamo daga masu arzikin duniya da lahira.
Na'am.
Domin mutum yana tare da wanda yake so na daga manya, ko bai aiki irin aikinsa ba, kamar yadda hadisi ya nuna, almar'u ma man ahabba.
Mm. Na'am. Na'am.
Haka ne manzo Allah sai ce al arwahu junudun mujannadatu ma ta'arafa min haq talaf wa ma tanakara min haq talaf. Ko yawwa, rawuka runduna ce a bar rundunantarwa, wadda ta sanu sai su taru a duniyar jiki, wadda ko bata sanu ba su kuma sai su rashi sanuwa a wannan duniyar ta jiki.
Mm.
Sau da haka mafi girman abin da Nana Halimatu Sa'adiya ta azurta da shi shine Allah ya datar da ita ga musulunci. Hiya ita wa zawjuha da mijinta Al-Harisu bin Abdul Uzza da ƴaƴanta gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
Bari dai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yaƙi Hunainu, sau da haka ribatattun Hawazina gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo musu da su, ya dawo musu da shi.
Na'am.
Bayan dama da aka yi yaƙin aka tara rundunar, aka tara kai ganimar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga jinkiri wajen rabawa don kwaɗayin ko za su musulunta mutanen garin.
Na'am. Na'am.
Sau da haka ya dinga jinkiri har dai shiru ba su musulunta ba. Sau da haka manzo Allah ya raba.
Bayan an raba kuma mutanen garin suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna kamun kafa. Manzo Allah ya ce shikenan, ku bari lokacin sallah kaza a cikin salloli na farilla. In mun tare sallah bayan nan, ya ce wani ya tashi a cikinsu ya faɗi abin da manzo Allah ya gaya masa me zai faɗa. Ya nemi cewar suna neman alfarma a yi musu, a dawo musu da ribatattunsu sun musulunta. Sau da haka ai kuwa da aka yi sallah, sau da haka ɗaya daga cikinsu ya tashi ya faɗa abin da manzo Allah ya laƙana mai ya faɗa. Da ya faɗa, sahabbai suka ce shikenan, mun ban musu, tarakna zalika lahum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun bar abubuwan da muka karɓa nasu dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce ba a yin abu dan annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya sha ƙarya, ba dai a addinin musulunci. Yawwa, ana yin abu dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi manzon Allah bai da komai sai Allah. Da aka yin abu dan shi yin abu ne dan Allah kai tsaye, ba wani biye biye. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar musu duk abu wanda ma suka ja. Akwai wasu wanda suka ja munafukai a ciki a lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu alƙawari, waɗanda duk ba su gamsu ba ma, to farkon fai'i da Allah zai fara bawa musulmi, to duk za a bibbiya abin da aka karɓa. Su waɗannan Hawazina aka mayar musu da abinsu saboda alfarmar da suke da ita tana na Halimatu Sadiya da kuma 'ya'yanta, wanda a ce manzo ya girmama 'yarta, ko kamar yadda a can gaba zai yi bayani su sai da shi ma ko yayin da ya 'yanta ta, kuma duk wanda suke tare da su ma aka 'yanta su. Saboda haka wannan yana daga cikin ƙwarewar Imamul Busiri ba, shine ka zo da wani karin magana ko wata hikima ko wata faɗakarwa a cikin wato baiti. Wai za su kare lahu nasan lisa idin fa inna su ada. Wannan zance ne na hikima ya kunshe shi a cikin wato wannan baitin. Yace habbatun, zangarniya ce ƙwaya ɗaya da ambata sanabila wadda ta tsarar da zangarniyoyi. Wato abu ɗaya na Halimatu ta yi, shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan abin da ta yi ya haifar mata da alhairai marasa iyaka. Wal asfu ladaihi yastashrifu du'afa. Alhalin a wannan lokacin da Sayyida Halimatu Sa'diya ta samu wannan alhairin, wato karmami raunana ma suna leƙen ina suke a wannan garin su gano shi, nema ake yi. Karmami ma fari ya kai farin da karmami ma neman sa ake a wannan garin an rasa. Ita kuma na Halimatu Sa'diya, sakamakon wannan alhairin da ta yi, ita kuma Allah ya cika ta da waɗannan alhairai da arzuka. Haka abin yake har yau.
Na'am.
Haka abin yake har yau. In kai hidima wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ma Allah sai ya ninka maka ninkin baninkin na abin da kai. Duk abin da kai, wannan al'ada ta Allah bai canza ta ba, kuma ba zai taɓa canza ta ba. In dai kai hidima a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka nau'in hidimomi iri-iri, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma sai ya maka sakayya kuma tun a nan duniya, kuma kowa sai ya gane in dai mutum mai imani ne, mai tunani ne, to sai ya gane cewar lalle wani Allah ya karɓe shi.
Allah.
Lalle wani Allah ya karɓe shi. Tun daga kan sahabbai ka zo tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, haka dai kowane zamani duk wanda suka yi fice a janabin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, to sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe su, ya daga darajar su. Shu Ibrahim radiyallahu anhu ya cewa wato wa hubbu siwal mahil imayatu wal fisqu, ya ce wa hal yata'atta hubbu ghairi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa hubbu siwal mahil imayatu wal fisqu, wai yana yiwuwa ma a so wani annabi? Yace san wani annabi sallallahu alaihi wasallam makanta ne, ya ce kuma fasikanci ne ma. Sai ya ce siwa hubbi alil Mustafa wa sahabi wa man kana siddiqan mata hasal haqqu. Yace in ka cire san alil baiti da san sahabban manzo Allah, wannan dole ka so su. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, san ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya cika sai ka so alil baiti, sai ka so sahabbai. Sai ce wa man kana siddiqan, da wanda duk ya kasance siddiqi mata hasal haqqu, duk sanda gaskiya ta bayyana.
Na'am.
Ya ci gaba, ya ci gaba, ya ce fa Maliku wan Nu'manu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahumu azlamal ufu kazaka Abul Abbasi Ahmad Sayyidi kazaka Junaidu Salikul Ailamul Hirqu. Yace kaga soyayyarka da manzo Allah sai kaso kuma duk wanda suka yi wa addini hidima. Yace kaga Imamu Maliku, kaga Imamu Shafi'i, kaga Imamu Ahmad bin Hanbali, kaga Abu Hanifa Nu'manu, wannan ba dan su ba da duhun, wato da sasanni sun yi duhu, sun yi wa addini hidima ta yanda yau da iliminsu ake bautawa Allah. Sai ce kaza ka Abul Abbasi Ahmada Sayyidi, haka Abul Abbasi Ahmada ya ce mai gidana Shehu Tijjani ke na radiyallahu anhu. Ya ce kaza kan Junaidu, haka Imamu Junaidu Sayyidu Da'iba al-Ailamul Hirku, shugaban sufaye. Saboda haka waɗannan su ma sun yi hidima, waɗancan wajen kiyaye shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya za a yi sallah, ya za a yi azumi, ya za a yi zakka, ya za a yi hajji, ya za a bauta wa Allah yadda manzon Allah ya koya sallallahu alaihi wasallam. Waɗancan sun yi hidima. Su kuma su Shehu Tijjani, yaya za ka yi bautar Allah ya karɓa, su kuma aikin su kenan. Waɗancan ya za ka yi yadda aka koya, su kuma su Shehu Tijjani in ka yi yadda aka yi din za ka iya yi yadda aka ce, amma kuma Allah bai karɓa ba saboda wata riya a zuciyarka ko wani abu. To ya za a yi kuma a tsabtace zuciya ka yi aikin Allah ya karɓa? To su kuma su Shehu Tijjani su ne shugabanni, jagorori a wannan layin harkar taskiyatun nafsi. To duk wanda suka yi hidima a janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kaga Allah ya karɓe su. Ko da maulidan nan ne, ko ba nisa aka yi ba, in ka duba sha'anin maulidai ana ta haushi, ana ta sukan maulidi, ana ta amma ka dubi masu yi yadda suke yi da yadda da farko kowane maulidi ma, wannan maulidin shi ita am abaita, irin yadda ake yin wannan tsarin, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shine su malamanmu na Kano suka gano yadda ake yi, suka zo Shehu Man Tijjani ya kafa. Daga nan kuma abin ya rassanto, ake ta yi, ake ta yi. To shi asalin Shehu Ibrahim ɗin, ka koma ka ga yadda da suke yin maulidin, ka ga yanzu yadda ake yi. Sannan Shehu Man Tijjanin radiyallahu anhu, ka je ka ji tarihin yadda da ake maulidin da kuma yanzu irin yadda ake yin sa da kasaita, yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karɓi lamarin abun, ya daga al'amarin. Duk shekara sai kaga wani abu na ci gaba, na haɓaka. Ka je ka ga yadda Allah ya raya gurin. Duk guraren da kuma aka karɓa aka jona ake yi, ka je ka ga yadda Allah ya raya gurin, Allah ya raya masu yi. To haka hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. In kai, Allah sai ya ninninka maka kamar yadda ya ninninka wa Nana Halimatu Sadiya. Allah.